Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 24 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Yuni shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Tun wajejen ranar 2 ga watan Mayun da ta gabata, ƙungiyoyin ta'addanci suka fito da wani sabon salo, shine cilasta ma dukkan mazauna waɗannan yankuna da su yi ƙoƙari cikin uku su yi ɗaya: ko su rikide su koma musulmi, ko kuma su zamna garuruwansu na ainihi amma su ci gaba da bayar da zakka, ko kuma su huce kwata-kwata daga cikin garuruwansu na ainihi da sharaɗin ba su ɗaukar komi sai tufafin da ke da kwai a cikin jikinsu. Abin da ya cilasta ma magidanta wajen 357 su baro garuruwansu su komo da zama cikin garin Makalondi. Alamar da ke nuna cewa lalle ta'addanci na ci gaba da mamaya da yin kamari a cikin waɗannan yankuna. Abin da ya kamata a lura a gane a game da lamarin su waɗannan 'yan ta'adda, saboda su kan kansu musulmin ma ba su tsira ba. Idan aka yi la'akari da abin da ya faru shekaran jiya kusa a cikin wani tsibiri da ke da nisan kilomita 2 da birnin Ayaru da aka san da suna Goyo, inda suka kawo hari a cikin masallaci, suka kashe mutane 11, sannan kuma suka hana a turbuɗe su. Wannan alama ce wadda take nuna cewa 'yan ta'adda ba su da addini, ba su da ƙabila, ba su da jiha, ba su da ƙasa. Wannan kaɗan ne daga cikin illolin da taɓarɓarewar tsaro ya haifar a cikin ƙasashe da yawa na yankin Sahel, musamman ma yanki na kan iyakoki uku. A wani labari na daban kuma, wani labari ne, wannan majalisa ta sojoji da ake kira da suna CNSP tana nan tana shirye-shiryen maido da ayyukan jam'iyyun siyasa cikin ƙasar mu ta Nijar. Kihi na ganin ka mai jan gora. Saboda suna yi ma 'yan Nijar kallon turke, su kuma 'yan Nijar na musu kallon da baibayi. To a ɗaya ɓangare sai ta bayyana ga hili cewa wasu daga cikin 'yan siyasa da suka lalace suka komo daga rakiyar demokaradiyya, saboda wannan al'amari kowa ya ga irin yadda ya tsunduma ƙasarmu cikin halin gaba kura baya sayaki. To da wani idanu 'yan uwa 'yan Nijar za su kalli mutumin da ya kira kanshi ɗan siyasa ma'abucin demokaradiyya a ce ya ƙulla kulɗa ta ƙud da ƙud da shi da sojoji domin su yi karan aikin 26 ga watan Yulin da ta gabata, ba don komi ba sai don neman biyan buƙatar kansu? Saboda sun hito suna kururuwa suna ƙarawa na cewa a goyi bayan Cani, wace hujja ko waɗanne dalilai za su kawo ma magoya bayansu? Ko da yake a iya cewa tuni sun yi bankwana da su da magoya bayansu, saboda ba su da sukoki irin na 'yan siyasa ko musƙala zaratun. Zancen nan da ake yi, an ce gungun wasu jam'iyyun siyasa da suka hada da RDP Jama'a ta Hamid Algabid, da kuma jam'iyyar Inganci ta Kasim Muktar, da wagga jam'iyya wadda ake ce ma Amfil ya fashe, da kuma su Tijjani Abdulkadiri, da dai wasu karmakashedin jam'iyyun siyasa waɗanda ba su taka kara suka karya ba. An ce suna gudanar da wani taro a cikin ɗaya daga cikin gidaje mallakar gwamnati a wani wuri da ake kira da suna Kwambo. Nan suke gudanar da tarurruka domin su tsara su kimtsa. In an ce an maido harkokin jam'iyyun siyasa, su ma su hito shafafu da mai su tunkari jama'a. Ga wannan arkane da walakanci da tagayyara da taɓarɓarewar al'amura da ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar ta yi, shin a iya cewa akwai wani ɗan siyasa da adda kuzarin ya hito ya tunkari al'ummar Jamhuriyar Nijar ya gaya musu me? An yi siyasa, an yi kamfai, an yi zaɓe cikin gaskiya da adalci. Wasu 'yan siyasa sun shiga sun fita, sun gama kai da sojoji, an hance kalar da abin. Shin mi wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya za su gaya ma mutane 'yan uwa 'yan Nijar Waɗanda suka hito suka tallata shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, yau kuma a ce suna da hannuwa dumu-dumu wajen juye shi, kuma a ce suna nan suna tsara wai harkokin siyasa, amma ba da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba. Wani irin kwatamce za su yi ma magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya da sanadiyar wannan al'amari na 26 ga watan Yuli aka walakanta su, aka ƙone mana cibiyar jam'iyyar siyasa, aka ba wasu daga cikin uwayenmu mata kashi, aka walakanta su? Wani irin shiri ko tanadi waɗanga mutane za su yi ma kansu na cewa za su komo a sake damawa da su a fagen siyasa, alhali jam'iyyar siyasa su ta aka yi juyin mulki? Idan ma an buɗe siyasar, su ce musu ina Bazoum, kuma menene makomar siyasar su? Shi dai taron da ake yi a ɗaya daga cikin gidajen da ke can Kwambo, an ce ana son a yi abin da ake ce ma angulu ta komo gidanta na tsamiya, a sake maido shi fagen siyasa, a tallata shi zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar domin ya komo fagen siyasa. Shin a iya cewa wannan taro da ake nan ana yi can Kwambo bai isa hujja ta tsohon shugaban ƙasa yana da hannuwa dumu-dumu game da al'amarin juyin mulki, kasancewar gashi wasu magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ba su damu da menene makomar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ballantana su hito su hitar da Allah wadda da al'amarin juyin mulki, ko kuma su hito su ce a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Amma sai a ji an ce ba kumya ba tsoron Allah, suna can Kwambo suna reunion, suna karawa domin a buga gangar siyasa, su hito su aza takara. Shin a iya cewa ba su yi riga malam masallaci ba, kasancewar sojoji ba su da tabbas? Al'umma 'yan ƙasa 'yan Nijar, wani mataki kuke nan kuna shirin ɗoka ku? Wannan faɗuwa da tashi da wasu 'yan PNDS Tarayya suke nan suna yi, ba don komi ba sai don su gani an mai da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum dabara, har ma suka fara karambanin cewa a yi yadda za a yi a ɗebe mai rigar kariya domin a haramta mai sake shiga cikin al'amuran siyasa. Shin darasin da ya kwari ƙasar Senegal bai ishe su ba, ganin irin yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya zama shakalla watan sallah a ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar? Anya waɗannan 'yan siyasa maciya amana ba su kalkilo ta ba daidai ba, kasancewar akwai jam'iyyun siyasa irin su Lumana, su Jamhuriya, su MNSD, waɗanda su ma daga ƙasa an ce suna kuskusuniya, suna ƙarawa, kowa daga cikinsu yana buƙatar mulki. Cikin sojojin akwai waɗanda daman suna dab da tahiya ritaya, suna son su ɗebe kaki, su ma su shigo su taka rawar gaban hantsi cikin lamuran siyasa. A daidai lokacin da 'yan siyasa suke nan suna talausar baki, sun matsu a komo bisa tafarkin demokaradiyya irin tasu a cewarsu. A ɗaya ɓangare, waɗannan sojoji 15 suna na hankalinsu da ya tashi. Da cikin jihar Tillabéri ne aka saba ganin irin waɗannan sanarwowi na cewa motocin farje ko kuma wani mission ba su tahiya sai da escort, ma'ana sai jami'an tsaro sun bi su. Yanzu jihar Diffa nan ma abin yana nan ya ƙara ƙamari, babu motar da za ta gusawa nan da can ba tare da riƙe jami'an tsaro FDS ba. Duk ba shi ba, to sama abin ya kama, babu motar da za ta ɗaga ta furshe ko wata mission saboda gudun a yi gama da ƙungiyoyin ta'adda. Wannan ba alama ce wadda take nuna cewa waɗannan sojoji 15 sun kasa? To ba dosa ba, wanda suka nada a matsayin gwamnan jihar Yamai shi ma ya sha alwashin cewa za su ɗauki matakan tsaro irin na musamman domin kare cibiyoyi daban-daban na kamfanin wuta Nigelec da kuma kamfanin Sonidep, saboda suna jin kishin-kishin cewa babu lahiya cikin garin Yamai. Anya wannan ba alama ce wadda take nuna cewa su kan kansu waɗannan sojoji sa saka tsoro da firgici cikin zukatan al'umma, saboda sun ga ba su da goyon bayan kowa da kowa, domin su ci gaba da dawwama saman kujerar mulki, domin kowa ya firgita, a ƙyale su, a bar su da abin, su kuma su ci gaba da logayar da ƙasa? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.